Dama shi uba haka yake, ya bugi yaro ya kuka, ya dawo ya rarrashe shi. Wadda haka mutanen Kaduna mutanen kirki ne, kuma shi ne garu wanda muka zauna tare da su tun shekara 30, kuma alhamdulillah har yanzu muna tare da su, alhamdulillah. Na biyu kuma ina maku addu'a, Allah ya maku budi da fatahi mai yawa, ya ba ku nairori, naira mai yawa wanda bai da iyaka. Cikin wannan shirye-shiryen siyasa, na ji wani ɗan siyasa saboda ya ci primary election, sanda ya yanke miliyon 4,000, 4 billion naira, ya ba delegate saboda su zaɓe shi ya ci primary. Bai tabbatar ma ko zai ci wancan babban ba. To alhamdulillah, mu ba mu da kuɗi, amma mun yanke zuciyoyinmu, biliyoyi, triliyan, duk muka sallama ma Shehu Ibrahim. Ba saboda mu ci primary ba, mu da abar mu cikin primary Shehu kai mu zauna a wurin. Mun ci ko ba mu ci ba ba, to wannan ya ishe mu, alhamdulillah. To kaga mu muka da muka wannan biliyoyi, alhamdulillah, wannan masallacin da makarantar Shehu da sauransu an wuce nan. Amma na tabbatar kuma shi aikin Allah, shi Allah ba sauri yake ba, kuma mawadaci ne. Shehu Ibrahim cikin tafsiri ce Allah mawadaci ne, baya buƙatar, hatta la yahtaju ila nafsihi, inji Shehu. Allahu yaqul Allahu la yahtaju ila ahadin wa la yahtaju ila nafsihi. Ba sai na fassara shi da Hausa ba. Saboda haka wannan duk wanda ya zama shehinka, dama zuciyanka dole Allah ya sanya wadata a ciki da kuma son mutanen Allah da wurin Allah. Amma muna maku addu'a, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara budi, kuma Allah ya saka muku da alheri da wannan tarayya mai kyau, mai haske, fillahi lillahi wa ilallahi. Kuma muna addu'a wannan zawiyan Allah ya kammala shi da wuri, da wuri, tunda da zawiya baya kammaluwa. Ko an kammala, an yi fenti, an kunna fitiloli, yayi kyau, yayi haske ko? To wata rana wani Allah zai iya turawa cikin almajirai ya fito ya ce a rushe wannan kuma a yi wanda ya fita. Saboda haka abun bai da iyaka. Tafiya ake yi kawai cikin Allah, duk wani lokaci ana kawo. Masallacin Shehu Ibrahim ma yanzu ana son wai a rushe shi. Masallacin Shehu ba? Wai ana son a rushe shi a gina wanda ya fi shi. To wasu sun yarda, wasu suka ce a'a, inda Shehu yake sallah da gefen kamar Makka. An rushe ko ina, amma nan da gaban nan ba a rushe shi ba. Babu Jibril ba a rushe ba. Inda manzo Allah yake ma baina baiti wa minbari ba a rushe ba. Saboda haka ina maku albishiri, ku ne maku addu'a, kuma ku yi mu addu'a. Allah ya ba mu sa'an aikin wannan shekara, aiki na kurban shanu kusan 2,200. In Allah yadda wannan karan za a yanka a kawo a raba ma bayan Allah idan mutum 14,000 insha Allah. Abinda ya sa har yanzu ba a kawo wannan ba a sake dawo, an kawo a Kaduna amma ba a sake dawowa ba, shine yanayin da muke ciki na rashin kuɗi da kuma talauci. To lokacin da muke kawo Kaduna ko Zaria, muna ɗan ƙarfi kaɗan shekarar wanda ya wuce. In aka baka saniya misali 70,000 misali, da kuɗin aikinta da fedawa da gyarawa da sassara da ledoji, mutane sun layin ka basu duk 75,000 duk yana ciki kaf. In ka ɗauko saniya daga Niger ko daga Mai Gatari ko daga Mai Aduwa ko daga Wannan Gashuwa, wani garin alkali, ka kawo su Kano shine 75,000 ɗin. To mu muke ɗauka kudinmu mu sa mu ƙara a ciki har saniyan ya samu ya zo Kaduna. Kaduna Allah ya ajiye su wani wuri ne wanda in shinkafa za a ɗauka ko gero ko spaghetti ko taliya ko suga, to in ya tasa daga port na Lagos zai shigo Kaduna, Kaduna ya fi arha. Kafin ya ƙara 300 km ko 200 ya je wani wuri can a arewa, to ya tsaya a Kaduna kuɗin ba zai kai ba, zai karu ba. To shanun kuma na duniya, na Najeriya, na arewa nan yake zuwa can arewa. In ya zo Guru saniyan 40,000 ne, in ya zo Kano 70,000. Wallahi in za ka kawo saniya ɗaya har Kano har Kaduna to 90,000 ne wallahi. To sai muka duba 90,000 din za a kara kusan 25,000. To 25,000 so 2,000, ai sai ya hana ni ma gina gida har yanzu. Abun ya yi ɗan nauyi. Gida na a Kaulaha har yanzu ko foundation ban saba ba gida shi ba. To irin wa'annan sai na ga abun ina ta addu'a dai Allah ya sa wata rana Allah zai kawo wani almajiri wanda zai buga ƙirji ya ce, "Shehu, miliyon 195 ɗin nan wanda za a yi aikin shanun nan, nawa za a ƙara har ya zo Kaduna da aikin? Nawa za a ƙara? Ba wai zai ɗauki nauyi ba, nawa za a ƙara?" Na ce kaza. Ya ce na ƙara kawo, wallahi zan kawo. Amma ni kadai yanzu halin nake ciki wallahi ba zai iya kawo ba, saboda abun ya yi nauyi. To in kuma shinkafa, kaga wannan azumi wanda ya wuce kun ga an raba shinkafa. To shinkafa ba wani abu ba ne. Nan Sokoto akwai shinkafa, Zamfara akwai shinkafa, nan Kafancan menene duk akwai shinkafa. Za a yi siyo mai kyau irin na abun nan mai kyau din, sai a hada da taliya da komai. Amma shi saniya lamarinsa yana dan wahala, yana tsada. To shine dalilin rashin kawo wannan yankan a nan Kaduna. Amma komai dadewan kuma na san wata rana insha Allah za a kawo shi. Sai yasa nace bari in wannan bayani dalla dalla domin a fahimta. Saniya ba buhun shinkafa bane. In ya faɗi ya kare ba za a ɗauke shi layya ba. In kahon ya kare ba za a ɗauke shi ba. In likitoci na Najeriya sun zo sun duba wannan saniyan bai da lafiya, in an yanka shi za a sa fetur a kunna, ba za a ci ba. To bara a Katsina mun yanka shanu 800 a garin Katsina, sanda muka rasa shanu wanda suka mutu 59. To ka duba 95,000 so 59. Da na samu na sa aljibin na je Kaulaha wajen amarya ta ai ya. To irin wa'annan sai yasa dai lamarin kuma mu ba irin mutane wanda muna bin 'yan siyasa ba, muna bin gwamnoni, muna roko, muna bara, ba za mu iya wannan ba. Sai dai su su zo su yi bara a wurinmu, amma mu ba za mu bi su ba. To shine dalilin har yanzu ba a yanka a Kaduna ba. In ma ku yi addu'a Allah ya bani shawara da lafiya. Ni ma insha Allah wata rana insha Allah komai da komai za a kawo shi a Kaduna insha Allah. Kuma akwai wani abu wanda gwamnatin Najeriya ya yi wanda ana ce masa emergency. Duk wanda zai taso daga Canada, daga Paris, daga Brussels ma'ana Belgium, daga London ma'ana England, daga Washington DC, daga New York, saboda a zo a duba Abdul Ahad, kayan da aka bashi Larabawa, Turawa, yana raba shi yanda ya kamata, za su ce su ba za su zo Kaduna ba, saboda sun ga a list din wajen ambassador Nasu akan Kaduna emergency ne. Kun fahimta ko? Eh, ni Abdul Akam na tabbatar Kaduna ya fi ma Kano zaman lafiya. Ya fi kowane zaman lafiya. Me a Kaduna? Ba komai. Amma tun da sun ga emergency, to bani da hakkin in buɗe baki. El Rufai yana ji na. Buhari yana ji. Saboda wannan din ina gama magana ba za a yi kona da daddare ba sai El Rufai ya san abun da na faɗa a nan Tudun Wada. Kun yadda haka ne ba kun yadda ba ma haka yake. Eh, ni na sani. To saboda haka shi ya ce akwai gwamnatin Najeriya akwai emergency, sai na zauna a nan zawiya ina cewa ba emergency. A ba ruwa da emergency. Ni emergency na shine zikiri da diwani. Ba ruwa na da wannan harkar. Eh, mu ba yan Shi'a bane kuma ba wa'ancan bane. Eh, mu ba ma fada da gwamnati, ba ma fada da kowa. Mu da kanmu muke fada. Kar mu kwanta bacci ya rinjaye ba mai lazimin safe ba. Kar mu manta ba a yi sirrin ziyara ba. Kar a manta da daddare ba a yi diwani ba ko kasida ɗaya. Kar a manta ba a ba Shehu hadiya Fatiha da kwalkwalwala 10 sha sati fatiha 10 ba. Kar a manta ba a yi hidima ba. Fada da kanmu, da zagin kanmu, da bincike kanmu. Alkawalin da muka yi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim an cika, wannan fadan ya ishe mu, ba za mu gayyato wani fada kuma na banza ba. In mun fada da kanmu har mun rinjaye kanmu, wa ma ubarau nafsi inna nafsa la'amatu bisu. To daga nan to mu bukatar mu ya biya kenan. Mun ci yaki, ba wai mun ci yakin kashe wani ko danne wani ba. Saboda haka Allah ya kara ma Shehu karama. Kun ji wa'azin yau, wa'azi ne irin na gida, ba cikin ciki ciki can ba. Eh, saboda dai a fahimta a gane. Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya kara mana son Shehu. Allah ya kara mana Shehu karama. Walhamdulillah awwalan wa akhiran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa alihi wa sahbihi.
Alhamdulillah. Kar wanda ya tashi, a zauna, akwai kasida da Malam Naziru Ahmad ya rubuta ta tarbiyi na Shehu, ya karanta shi.
Ya sake rubuta wani kuma?
Eh, ya zo daga nan.
To kai.
Wannan Malam Naziru wancan.
Oh, ba shi bane?
Futi ga can shi.
Yawa.
Eh, ka dawo daga yawa. Sai dai abin ba zai haska shi.
A tsaya can, tsaya can ka wajen fitila.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ahmad.
صلى الله على النبي الكريم. نعم الولاية والولي المنفرد، بحر الشريعة والحقيقة والمدد. نعم الولاية والولي المنفرد، بحر الشريعة والحقيقة والمدد. ورث الولاية في الأماء بسره في سره الهاهوت، فهو لنا هتد. ورث الولاية في الفناء بروحه في روحه اللاهوت، وهو لنا عمد. ورث الولاية في الخفاء بعقله في عقله الجبروت، وهو لنا سند. ورث الولاية في الصفاء بقلبه في قلبه الملكوت، وهو لنا صمد. ورث الولاية في الضياء بنفسه في نفسه الناسوت، وهو لنا صعد. قمر أتانا من أبي إسحاق من شيخ التجاني وطه من رب الأحد. أعني به أين الخليفة مطلقا شيخ السميداء سيدي عبد الأحد. نعم الولاية والولي المنفرد، بحر الشريعة والحقيقة والمدد. أعني به أين الخليفة مطلقا شيخ السميداء سيدي عبد الأحد. ما طاب لي عيش بدون وصاله، ما لي سواه مدى الدهائر والأبد. ما دمت حيا فيه كل إشارتي وعبارتي وتوجعي حب الأسد. مدحي له، ذكري له، وتشوقي وتتيمي وتوجعي كل الصدد. لم لا وفيه تحركي وترقصي وتمايلي وتدهرجي طول الأمد. من ذاق طعم الحب فيه وكمره قد نال عين الوصل للرب الصمد. مولاي عبد الأحد زين شريعة، شيخ مجيد ذو اللطائف والرشد. مولاي عبد الأحد نور طريقة، غوث شهيد ذو المحاسن والعهد. مولاي عبد الأحد كنه حقيقة، قطب فريد ذو المعارف والسدد. يا عمدتي، يا قدوتي، يا عدتي، يا صفوتي، يا غرتي، يا ذا الرصد، يا كنه كنهي أين عيني ساذجي، يا أصل أصلي عنصري يا منفرد. طهر وقدس نقي وزكي، طهر وقدس نقي زكي وصفني، يا فيدتي يا نعمتي يا معتمد. كن لي وليا كن لجنبي ناصرا، هب لي قوى وشجاعة في أسد. زدني ودادك وعل شأني واسقني لبنا وماء الغيب. زدني زد وزد. زدني ودادك وعل شأني واسقني لبنا وماء الغيب. زدني زد وزد. وابسط علي الفيض وارد بمدحتي وبصوت خادمك الفقير أبي الوبد. وانقذ حياتي من جميع معايب يا منقذ كل هدى كل زرد. رتب وأمر لقلقي بسناكتي صبح ومسح بل وليل ذي اللدد. جد لي تمام الشوق فيك وأعطني كرسي خدمتكم أيا بحر المدد. هذا ثناء من نذيرك مادح النعم امتداح اللذ فيك مدى الأبد. يا رب صل على حبيبك دائما كل نبي الله خير أولي الرشد والآل والأصحاب أنجم أمة والكتم مولانا التجاني مستند وخليفة التجاني صاحب فيضة برهام غوث الله حبي معتمد. حق قدره ومقداره العظيم.
Masha Allah. Alhamdulillah. Kasidan yayi. Na cikin Ramadan shi ma yayi. Alhamdulillah. Barakallahu fikum.
Ga mai Ramadan.
To ga mai Ramadan. Waddu hoore. Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Wannan kasida ya kamata ku mallake shi. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan.
Ko mi maka na bakon Shehu Mansur.
A'a, ka bar masa ya rubuta.